Zuciyar za su yi taryawa, za su yi hankali zai tafiya can.
Shaiɗan da zuciya za su
Na'am. Sai wanne ne? Wanne ina ne muka tsaya? Yawa, to wal magariba idza gharabat shamsu, rana wato ita magariba ana yin ta idza gharabat shamsu, idan rana ta faɗi, to shine lokacin yin ta. To faɗuwar rana a nan ya danganta ga ku, yawa, ya danganta ga ku. Babu wani tsari wanda ake da shi na faɗuwar rana in ba naku ba. Yanzu kawai misalin mu a nan Kano, idan misalin kawai aka gaba a ganin rana, shi kenan ta faɗi, saboda babu wani ƙa'ida wacce kake da ita daga Allah in ba wannan ba. Kawai ba ka ganin rana ita ce ƙa'idar da ta fito daga fadar Allah. Duk wata ƙa'ida to daga baya ta zo. Kamar misalin ai yau rana za ta faɗi ƙarfe kaza misali, ko kuma a buɗe rediyo a jikiran sallah, ko kuma wajen da ake yin bindiga a ji bindiga. Wannan duk ina ruwan Qur'ani da wa'annan? Ba ya da suka, amma bai dogara da su ba. Abin da ya dogara da su, kai ɗin nan da kake azumi, idan ba ka ganin rana shikenan kawai ka ci abincinka. Aka ce to shikenan, idan kai da kake azumi sai ya zama ba ka ganin rana, kawai sai ya kama cin abinci, ashe ɗan shi ne ya rufe ta kawai, kuma daga ba sai ga ta dal. To yaya? Bayan ka ci abinci, aka ce to shikenan sai ka kame. In ka kama bakinka azumin ya wuce, sai ka rama, amma ba ka fara. Sai ka rama tun da dai an samu bisa ga tsotsai ka ci abinci da rana. Ko kuma tawili ba'idi wanda malamai suke cewa mutum ne ya tashi daga nan zai tafi bici, yana zuwa tasha sai ya kira mai abinci, kai ya kawo abinci, kawai ya so mu ci, aka wani azumi kake beta? To ba an ce yanzu a yi tafiya ba a ci abinci? To ai bici za ka yi ta, to ba tafiya ba ce. To kaga wannan shi aka ce to sai a ce a'a ba haka ba ne. Sai a samu wani malami ya musu sai ce a'a wani ai tafiyar sai ta kai mil 28, to a nan ne ake yi mil 48, mil 48 ya yi kyau, mil 40 da sai ta kai mil 48, to a nan ne ake cin abinci. Eh, ce au to haka ne, to yanzu ya zan yi ce a to sai ka kama bakinka. To in ya kare guda ɗaya zai yi, ba zai kafara ba. Eh, jiya na san Malam Abubakar da Malam Abdulkadir shiru suka yi. Akwai fatawa ta wani da ya yi tambaya, to na jawo nassin manista ka'a ko?
Ne aka ce zai kafara.
Eh, ka ce zai yi kafara. Eh, to na ga Malam Abdulkadir da Malam Abubakar sun to shi abin da ya sa wato Allah ya jaddada rahama ga Abu Muhammad, littafinsa baka da littafin da yake da farin jini da karbuwa a wajen bayan Allah irinsa. Kalimar nan ɗaya wacce na faɗa jiya ita ce kawai gyaran da zaka ce na zahiri. To akwai malaman da suka tafi akan cewa zai yi kafara shi wanda ya jawo amai yayi amai. To amma zahirin magana, maganar da ta fi shuhura ita ce wacce Abu Muhammad ya faɗa cewa kawai fa alaihi alqada, ramawa zai yi babu kafara. Mutumin da kuda ya faɗa masa, maimakon shi kenan ya shiru kawai ci gaba da azuminsa ba komai, mugu tafarun an yafe masa. Yawa, ko sauro kawai sai yobi ya shige maka, shikenan mugu tafarun. Amma idan ka dinga kakari har kai aman, kaga kai ka jawo aman, to aka ce to azumin ka ya ɓace ko da baka haɗa wani abu ba. Yawa, ko da baka haɗa wani abu ba, kai kakarin aman ka jawo shi kai, to azumin ka ya ɓaci, za ka kama baki, za ka yi ramuwa. Wannan shine zance mashahuri. Amma gairul mashahuri za ka yi kafara.
Sun ɗauki azima.
Ɗauki azima yawwa kayan zai bi Abdullahi dan Umar.
Tabbatar malam ɗin shiru yake na.
Ai da ba dan ce yau wannan magana, wannan karatu za a sake tusaje.
Wurin ya yi kuri haka, ai jiyan an ɗaga baki na kuma.
A ai da ga alama.
Amma saboda wurin ya kuri zai na yi.
Haka yi zallar zargi. Na'am, to sai wanne?
Na'am.
A wal magariba, magariba idza garabat shamsu, idan rana ta faɗi. Anan akwai bayani akan magariba har ila yau.
Na'am.
Idan mutum ya tafi a ƙasar da take ba su da rana, kawo misalin mutanen da ake musu wata 6 duk rana ce, wata 6 duk duhu ne, to waɗannan abin da za su yi ƙiyasi za su yi da maƙotansu, su yi aiki da agogo. Kawai ƙarfe kaza da minti kaza ake sallah, to ta kai ku tashi mai magariba. Da rana kata, da rana kata za a yi magariba, kuma da rana kata za a yi isha'i. To ba haka ba za su ke ta wani buƙatar yawa da rana kata yawa. Na shi ma shan ruwa sai su auna. Eh, shi ma da rana kata. Na yalla bai. Na'am. Na'am. Na'am, eh, sai kiyasi da agogo.
Kafin bayyana agogo ya suke?
A'a, ya ai kafin bayyanar agogo musulunci bai kai masu ba. Eh, yawwa, musulunci bai kai masu ba, yalla bai. Eh, amin amin. Akan me? Akan me?
Kan musulunci bai kai musu ba.
A wanda musulunci bai kai masa bai, ya za a yi da shi? Ba abin da za a yi da shi. Wal magariba idza gharabat shamsu, idan rana ta faɗi to lokacin ake yin magariba. To ni a nan abin da nake fata,
Na'am.
ya kamata musamman mutane waɗanda suke da wayewa, suke da aloli na zamani, su rinka amfani da su, kamar misalin masu agogo, kamar misalin waɗanda suke da damar da za su shiga su ga tabbas yanzu rana ta faɗi. Na fata mu lura, ba agogo ba, a'a, waɗanda za su shiga wata na'ura ta nuna masu sama, ta nuna masu sama, kuma ta nuna musu rana a gari kaza ta bar area garin. Yawwa, ta bar area garin, ba ta area garin, ta kullo a area gari kaza. To waɗannan su rinka amfani da waɗannan alolin wajen yin magariba a lokaci, kuma da sanin cewa bibabbe rana tana faɗuwa ne da ƙarfe kaza da minti kaza. Saboda me? Wannan zai wa mutane jagora wajen sanin yaushe ne in aka yi isha'i ta yi. Domin wanda bai san lokacin da ranarsa ta faɗi ba, to isha'in sama sai dai kawai zo muƙalladi, sai dai zo muƙalladi. Amma mutumin da yake mutaba'a ya san bibabbi sharp ranar garinsa tana faɗuwa ne da ƙarfe kaza da minti kaza har da saƙon kaza ma, to wannan shi zai iya sanin isha'insa za ta soma ne da ƙarfe kaza da minti kaza da saƙon kaza. To wannan ba zai yi ba sai da lura da kuma la'akari, saboda yanzu lokaci ya wuce da mutane za su dogara kawai da ainihin wato masu kiran sallah. Ci gaban ya kai da ba za a ce a dogara da su ba kawai, saboda su ma mutane ne, za a samu ajizanci, za a samu mantuwa, za a samu kasala, za a samu wani uzurin da zai faɗo lokacin da za a yi wannan abin. Kaga yanzu misali musulunci ai bai rataye shan ruwa da kiran sallar ladan ba, ba a rataye shi da wannan ba. Amma kai da baka da wani ma'auni sai kawai ladanin unguwarku, kakka sha ruwa sai ladanin unguwarku ya ce Allahu akbar, in ka sha ka sha cikin kila wakala. Amma idan kana da agogonka ko kana da wata na'ura ko kana da wata masaniya ta sanin cewa rana a yanzu a garin da kake ciki ta faɗi, To shikenan. Saboda shi sha'anin rana, malamai suke cewa alfijir ɗin da yake faɗowa, amen, yake, me zan ce, yake fitowa da ranar da take faɗuwa, to Allah kaɗai ya san adadin nawa ne. Ban san magana ko ta fito ba. Magana ta fito? Eh? Misali, Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, an kawo wata nukuda a Rabi'a cewa ana son a samu wani abu wai shi tauhidul ahilla, cewa watan azumi a ɗauke shi duniya gaba ɗaya. Ana son a kawo wannan mushe ɗin, ma'ana wannan nukutsar, cewa idan Saudiya ta ga wata, to shikenan duk duniya ma a tashi da azumi. Ko kuma idan Najeriya ta ga wata, Saudiya ta zo ta tabbatar ta yadda daga nan, to duk duniya a tashi da azumi. Shehu Ibrahim ya ce wannan tunanin ba daidai ba ne. Ya ce abin da ya sa shekara 2 da suka wuce na fito daga Hong Kong 12n dare, muka yi awa 16 ina tafiya a jirgin sama, muka zo Beirut 12 rana ba ta fito ba. To a lokacin ni a garin Senegal, wato asuba ta yi, ni a garin Senegal dare ne. Ga shi ranar wasu guri jiya, yau a wajen wasu, jiya a wajen wasu, gobe a wajen wasu. Ina fata magana ta fito. Yace to saboda haka tauhidul ahilla ba zai yiwu ba, tunda Allah cewa ya dai wa atimmu siyama ila layl, to daren mu bai zo ba, ya za mu yi? Yanzu in ka sha ruwa a nan, tsakaninmu da Senegal akwai awa 2, tsakaninmu da Makka akwai awa 2. Ka gani? To kuma gaba da gaban ta, yanzu in kai gaba ka tafi China, in ka tafi Sri Lanka, ka tafi China, to duk su waɗannan akwai ƙarin awoyi. Shehu Ibrahim ya ce saboda haka tauhidul ahilla ba zai yi ba, sai dai a bari li kulli qutarin ru'yatuhu. Najeriya ƙasa ɗaya ce, babu inda za a ce daga nan zuwa can akwai nisa na rana wanda ya kai na minti 15. Duk Najeriya babu. Eh? To ka gani, to ka gani. To saboda haka Najeriya kutsuri ne ɗaya, duk inda aka ga wata to ko ina za a iya ɗauka. To saboda haka faɗuwar rana ya danganta ga kowane gari. Aha, wal isha'a idza ghaba shafaqu, isha'i ko ayi ta idza ghaba shafaqu, idan shafaqi ya faku. Shafaqi, abin da ake cewa shafaqi shine jajaja wanda yake bayyana bayan rana ta faɗi, kafin ta gama ɓacewa, ma'ana kafin ta fita ariyar ku gaba ɗaya. Faɗuwa daban, fita ariyar ku daban. Yawwa, to wannan alamar jajajaja ɗin, to ta in ka ga ya ɓata, to ta yi maku nisa, amma muddin akwai alamar ta, to za ka ga wannan jajajaja. Ka auna mana da asuba in za ta fito, ai kaga kana cikin duhu ne, to shikenan sai kuma haske ya fito. To daga hasken nan sai kuma wani jajaja. Menene alama ce rana za ta fito? Wannan jajaja ɗin in ka duba za ga shi ma awa 1 ne kafin rana ta fito. Awa 1 ne kafin rana ta fito. Idan aka ce an yi sallah, alfijir ya keto ƙarfe kaza da minti kaza, to kafin rana ta kullo sai an samu awa 1. To saboda haka kaga tun daga wannan, shi wannan na shafaki shi ma awa 1 ne. Shi Ibrahim ya ce bi tajribati ya ga haka, wato ya auna cewa rana in ta faɗi shafaki ba zai faku ba sai an samu awa 1. To saboda haka a nan kaga shi ma akwai buƙatar a yi la'akari da haka, kuma musamman masallatai, ladanai na masallatai su yi la'akari da haka sosai.
A'a, ba kowane lokaci za a yi kira na isha'i ba, sai lokacin ta yayi. Domin a yi kiran sallah lokacin ta bai yi ba, in dai ba asuba ba ce, haramun ne. A yi kiran sallah lokacin da aka ce lokacin ta ya shigo, sunna ne ko mandubi. A yi kiran sallah bayan lokacin ta ya wuce, haramun ne. To kaga suwa ya kamata su san wannan? Lada ne ya kamata su san wannan. To a nan ba nan ne haɗarin kawai yake ba, haɗari ana shiga na
Ce bayan lokacin ta ya wuce shi ma haramun ne.
A'a, makaruhi ne. O haramun na ce? Kai, to ina fa ya ne yau malam ga ko baki sahur ba ne. Allah ji ga halatta yana sai ce to malam ko baka sahur ba ne. Makaruhi ne. Ina son ko jiya an cisa wannan karatun, an yi shi jiya ma ne, tuntuban harshe ne. Bayan lokacin ta ya wuce makaruhi ne. Malam Bakar, in mun fita zan baka wata hikaya. Eh, ba ta nan bace. Ah, to me a to ai mai qawaidi ya ce wasirru fi ma yusarru fi, ko ba kai ce ba? Yawa, ai ba kowane fi ma yusarru fi. Sai kaga abin da ake bayyana yau shi ake yi yanzu. Eh, wal jaru fi ma yusarru fi. To saboda haka wato yin kiran sallah kafin lokaci yayi haramun ne in dai ba asuba bace. Yin kiran sallah in lokaci yayi sunna ne ko mandubi ne. Yin kiran sallah bayan lokaci ya fita makaruhi ne. Yawwa, to wannan shine daidai. To a nan kamar yadda nake son faɗa ɗazan, haɗarin ɓangare biyu ne. Haɗari na farko, ladanai suke jefa mutane ci, kuma wasu lokacin limamin su bai musu a yi kiran sallah lokaci bai yi ba, kuma a zo a tada sallah lokaci bai yi ba. Wannan akwai illa, duk an shiga ruwa an halaka, don sallar ba a yi ta ba a wajen Allah. Yawwa, sallar ba a yi ta ba, sallar duk da lokacinta bai yi ba aka yi ta, a wajen Allah ba a yi ta ba. Raƙibu da atidu inda za su nuna maka kwalom ɗin gurin, to za ka gan shi kawai a fili yake, ba komai, babu tik. Amma da kayi azar sai su yi tik, da kayi la'asar sai su yi tik, da kayi magarba sai su yi tik. To amma wannan wacce aka yi ba a lokacinta ba, ba za su yi tik ba, saboda ba a yi komai ba. Sallah an ga babe na ramuwar sallar da ba a yi ba bayan shekara, amma ba a ga baben a yi sallah kafin lokacinta ya yi ba. Yawwa, wannan babu shi, wannan baban. Yawwa, in ka ji an ce a yi sallah kafin lokaci ya yi, sai dai lalura wacce shari'a ta yi rangwame ga a yi haka. To shi kuma kullum in magana ce ta complain, kai za ka kai matsala, sai ce to je kaka ai kaza, ba komai, ba sai ka yi ba. Eh, a makaranta ce aka ba da assignment, lecturer ya ce to ni fa gobe nake son sa ƙarfe 5. Ka zo ka ce ran kai dai ai gobe wallahi ina da tafiya. Ya sunan ka? Sunana kaza, nan ba kafa nan ba kaza. To je ka, ba sai ka kawo ba, ka samu rangwame. To haka yake, idan kana da matsala kai za ka gabatar da matsala, ka ce to shari'a ni fa ina da matsala kaza, sai ce to shikenan ban da kai. Yawwa, kamar maganar rukusa, kamar maganar masu uzuri, waɗanda mutumin da ya san rashin lafiya za ta zo masa lokaci kaza, to kuma lokacin kafin ta zo an yadda ya sallarsa. Yawwa, ko kuma idan matafiyin da yake tafiya ta yi masa nauyi, ko kuma a tafiyar da ta kai ai kasaru, ko da tafiyar ba ta yi tsanani ba, to duk wannan a iya yin ya sunansa, a iya gabatar da sallah. To kaga wa'annan ma'azurai ne. Amma mutumin da za a ce an tada an yi magariba, a ce cikin minti 5 a tada isha'i, to wannan akwai matsala a ciki. Minti 5 ko 6, an daɗe minti 10, sai ka ji an tada isha'i. To wannan ya zama saɓanin abin da hadisai suka zo da shi.
Wal isha'a isha'i ko idan ghaba shafqu, idan shafaqi ya faku, daga fakuwar shafaqin nan ila sulusil layli har zuwa ka raba dare uku kasan na farko. Shine kawo misalin tun daga ƙarfe 7 har zuwa kamar ƙarfe 10, duk lokacin yin isha'i ne. Eh, 7 misali ka ɗauka to a 8 yau ya yi kyau, ana makar ya yi kyau. Na ɗauka ne faɗuwar rana ba ko faɗuwar rana ake magana ba. To amma haka ne Malam Abubakar, haka ne. Ka san abin da ya sa? Ai a nan ana maganar daren ne za ka raba, ba lokacin isha'in ba. Sulusun laili yanzu misalin awa 12 idan ka raba ta uku, awa na huɗu, to ka gani. To idan aka ce rana ta faɗi 7, kaga 8 tara, kaga 10, 11 ma, to kaga 11 ma yayi kyau. To tun daga ƙarfe, tun daga yin shigar shafaki, abin da malam yake sai in faɗa kenan, tun daga shigar shafaki, wato fakuwar shafaki, tun daga fakuwar shafaki har zuwa 11 dare duk lokacin isha'i ne. Ai yayi malam Bakar. Eh, nace tun daga fakuwar shafaki, tun da ana maganar isha'i ne, tun daga fakuwar shafaki har zuwa 11 dare duk lokacin isha'i ne. To kaga idan ka haɗa daga faɗuwar rana zuwa 11, ka raba da uku da 20 da 12 ko, to shi zai baka awa 4. Eh. Ta ina son wannan dai babu wata magana ko akwai mana?
Yanayin lokacin da lokacin yana canza.
Na?
Yanayin yakan canza.
Yayi ne?
Yanayin yakan yi gaba ya
Eh, a'a, ai wannan misali kawai na bayar. Na ba da misali ne cewa daren a raba shi uku. In ka ɗauka rana za ta faɗi ƙarfe 7, to kaga in ka je 11 ka samu 1 bisa 3 na daren. Shi kuma shafaki dama cewa ne kowa ya amfani da sanin yaushe ne ranar garinsu ta faɗi. Yawwa.
Kuma shida take faɗuwa to.
To shi ne ya sani, yawwa, shi ne ya sani. Eh, misali ne kawai na saba. Wal isha idza ghaba ash-shafaqu ila thuluth al-layl. Wannan abin da ke asalin wannan maganar, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne wata rana da aka yi magariba sai ya shiga gida. Da ya shiga gida ya zauna jim jim, sahabbai duk lokacin da aka saba yana fitowa a isha bai fito ba. Ya fito har wasu gyangyaɗi ya so makama su ko kuma an gaje. Yawwa, gyangyaɗi ya so makama su ko kuma an gaje, da ana faɗa wala gar. Yawwa. To sai maza Allah ya zo aka yi sallah, sai ya ce yanzu ne na so a ce in batta yanzu ba don gudun kada in takura wa al'ummata ba, yanzu ne lokacinta. To kaga a nan sai malamai suka fitar da wasu hukunce-hukunce. Hukuncin farko aka ce ashe alwala idan aka yi bacci daga zaune ba ta ɓaci, amma bisa ga wata magana. Yawwa, zahirin abin da ya fito a littattafan faƙihai, annaumu yanqasimu ila arba'ati aqsami, naumun saqilun, to ko khafifun ne ya bata alwala, naumun saqilun tawilun ya bata alwala, sai kuma naumun khafifun. To na'am, shine bacci na bacci gajere ya bata alwala, ina san da shi na soma. Bacci dogo a mai nauyi, oto sakilin din ne da ban faɗa ba, to ya bata alwala.
Kamar baccin da za a kwanta kan gado ai shame shame, to wannan shi kaulin wahidan ya bata alwala. To sai kuma naumun khafifun dawilu, to shi kuma shi ma wannan ya bata alwala. To ban ji baya ba. Yustahab minhu wudu. To dawilun khafifun shi yustahab minhu wudu. To sai kuma asirun kasirun kasirun khafifun, to shi kuma menene? Shi ne ba komai. To shi ne ba komai. To za mu sake tusawa. Bacci a wajen faƙi har ya kasu kaso huɗu. Akwai mai nauyi ɗan gajere, kawo misalin baccin da mutum ana wazifa tasbih ya faɗi ba alwala. Yawwa, ana wazifa tasbih har ya faɗi, ko kuma ana zaune ana hira wani ya shigo ya fita, aka ce kaga wani ko ya ce ayo ya fito ya shigo ya yanzu yanzu ne ya ban gan shi ba. To wanda ya zama to kasirun. A'a, Alhaji Umaru, dan mu mubtada nake tattasa mana, ku da ke baki haiwa ke maganar ku mubtada ake yi, so mu riƙe yan uwana almajirai mu riƙe. A'a, Alhaji Umaru, a ba ba bakar. To shikenan, kaga Alhaji Umaru, ka ba Usman Abubakar, kai ka fita cikin baki han. A bacci wato mai nauyi amma kasiri, bacci mai nauyi amma ɗan kaɗan, shine wanda har ya faɗi, ana salatul fati kawai sai kaji ana hailala, kaga baka san duk abin da aka yi ba. Ko kuma haka ka baccin ya ɗauke ka, sai ka buɗe ido aka ce kun gaisa da wani ta ayo shi shi ta yanzu nan. To kaga ɗan kaɗan ne amma yayi nauyi. To sai kuma na biyu tsawilun saƙilun, shine wanda za a kwanta kan gado ai shame shame, kila ma wani sai an sha abin nan maganin mura. To wannan kaga shi babu magana. To sai kuma wanda yake ɗawilun amma khafifun, ana yana fusgarka haka, yana fusgarka haka, kamar karatu na nan na makaranta haka, an ci bashin bacci, to yana fusga, kana ji baka ji, kana ji baka ji, to kuma har aka gama karatun, to wannan babu bai bata. Yusab min uludu, yusab min uludu. To kaga idan baka yi alwala ba ma, shi wannan kaga me sallar ka tayin ka tashi kai sallah haka. To sai kuma khafifun khafifun qasirun, ko wanda yake dan kaɗan ne haka ya zo kuma ya tafi, shikenan ka gagide. To amma waccan maganar da nake faɗa, ina fata ya fito wannan maganar, kowa ya gane. To sai waccan maganar wacce aka ɗebo ta daga wannan hadisin, cewa daga nan ne aka gano bacci daga zaune baya ɓata sallah. Na wa baya ɓata alwala. Yauwa, bacci daga zaune baya ɓata alwala. Saboda me? Saboda shi dama bacci ai baya daga cikin kayan da suke karya alwala. Ko a cikin hadasu bacci yana ci, sababi ne na hadasi, dalili ne na faruwar abin da ke bata alwala. Saboda mai shi ma saboda wani hadisi da aka samo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wato rufewar ido kamar kwancewar tazara ta dubura ne. Yawa, mai zama ba ka san tazara? Eh, to rufewar ido kamar kwancewar maɗaurin wandon dubura ne. Idan mutum idan sai rufe, to sai maɗaurin dubura sai ya kwance, to kaga nan tayi wani abu ya fito, Allahu alamu. To amma idan mutum yana zaune bai gincira ba, idan mutum yana zaune bai kwanta ba, idan mutum yana zaune dangalgal ba rashin lafiya, Bai zama salsal rihi ba, anya ko rihi zai fito masa? Ba zai fito masa ba, ba zai fito masa ba. Tilas ɗayan biyu ne, in ma a yi shi da gangan a zaune ƙasar, sai ma an zaune ƙasar a yi shi da gangan, ko kuma a karkace a yi shi, ko kuma ba zai fito ba. Yawwa. Eh?
Ko ya kubuto.
A'a, ai in zaune ne, in zaune ne sai dai in kaga ya kubuto akwai matsala ta rashin lafiyar dubura, ko kuma a yi shi da gangan, amma kubutowarsa sai in an gincire ko an kishingida ko an kwanta. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Eh, to saboda haka manzo Allah da ya zo ya samu su sahabbai wasu suna ta baccin nasu daga zaune, suna ta kaiwa juna karo ma. To amma da aka zo haka aka tashi aka yi sallar, ba a ce su sake alwalar ba. Eh, to amma zance mashahuri shine zancen da ya zo a cikin Ishimawi, wanda yanzu duk aka ji, duk an jajjawo nassin. Eh, ina je kamar Abubakar.
Ya nace su sahabban ko tawilin hadisin suka yi kenan.
Tawilun khafifin suka yi. Ai a nan abin da ake magana, Malam Abubakar, waccan magana da an aje ta, sai dai za a bata hukunci dai a bata, amma su suna magana ne akan bacci daga zaune. Wannan maganar ya kamata in ba da amana ilmiya. Malamai marubuta suna da wani abu da suke cewa amana ilmiya. Amana ilmiya shine idan ka ɗauko maganar wani a wani littafi, to ka sa ka ce daga littafi shafi kaza wane ya kawo shi. To wannan shine amana ilmiya.
Ga yadda kuma ya faɗa.
Ga kuma yadda ya faɗa, yawwa, ba ƙari ba rage. To bayanin nan da na faɗa, shi Malamu bi Allah jaddada masa rahama, shi ya gaya mai shi, kuma ba ni kaɗai ba, duk wanda yake tafiya da shi Malamu to zai ji wannan magana, sai dai in ba sa yawan tafiya. Yace shi kuma wajen Shehu Malam Tijjani ya ji, har ya ja mana baitin, ya ce amma har yanzu shi bai ga baitin ba. Yawwa, to wannan maganar da na faɗa to wajen shi Malam Mahmudu Salgana jita. Eh, to kuma wannan cewa daga wannan hadisin ne da na jawo shi, kuma wannan abubuwa ne kuma na dai bin sauran malamai. Eh, na'am, Allah ya gamsu malam.
Game da yin sallah kafin lokaci, akwai salatu
Akwai salatul fitr. Na'am. Jam'u suri. Eh.
Shi ne nake ba ta sallolin da aka ana kafin lokaci.
A'a, ai ya fi Malam Abubakar, an ji maganarsa? To ai kaji.
Maganar jam'u suri.
Abin da yake magana a cikin duk maganganun da na faɗa na sallolin da ake kafin lokaci, bai ji na kawo sallah ta ruwa idan yayi yawa da taɓo da duhu ba. Ko? Ina sa abin da yasa ake yi kenan. Ruwa da yawa da taɓo da duhu sun haɗu. Aka ce to in aka yi magariba a haɗa a yi shayi. To ina zaton da ka yi la'akari da wata magana da na faɗa, da ma sai ka ba kanka ansa cewa ita shari'a in ta tashi ba da doka gaba ɗaya take bayarwa, amma kai da kake da uzuri kai ne za ka kai kanka. Sai ce to ban da kai. A haka ne malam, an tuna da wannan magana ko? Ka tuna malam? Eh, yawwa.
Abin da nake nufi a kan
Na'am.
Ana gama sallar magariba sai ruwa ya tsare mutane a cikin masallaci.
Na'am.
Ko kuma kafin a fara sallar magariba ma an ruwa ya tsare mutane.
Na'am.
Shi ne maganar da nake.
To ba wancan jam'in suri kake magana ba?
Eh, shi ne dai.
A'a, ai shi jam'i suri kaji faƙi hai sun faɗi sharaɗansa ko? Ya zama ga ruwan, ga duhu, ga laka ko? To amma tambayar ka kai abin da kake magana, kamar yanzu zamanin nan da ake da lantarki, ake da tayil, ake da tocilan, ake da kwalta, ake da kwatoci, Kaga ba wancan ababe. To shikenan an yi magariba sai aka kece da ruwa. Na san magana kenan ko? Magana kenan? Eh.
Yawwa, ni magana saboda haka ko a satin nan ma mun yi wannan sallah.
Eh, na to.
Muna sallar magarba aka ce da ruwa, muna gamawa sai aka dan dakata sai aka ci gaba.
Aka yi isha'i? To in aka yi isha'in ya za a yi? Fita za a yi?
Inda ana ruwa ba.
To ga wata malam, ya kuka yi da aka yi isha'i sai aka fita?
Aka yi isha'i masu fita su, amma dai an fita ma ne.
An fa fita.
Amma an ɗauke ruwa. Amma dai ruwa ya samu bayan sallar magarba.
Haka ne.
Eh, amma gaskiya an ɗauke ruwa.
Haka ne.
Yawanci kuma dama na ganin bayan shi da wasu wasu ne su gida ne.
Haka ne. Haka ne. To, insha Allah in aka yi asal isha'in ta yi. Insha Allah in aka yi isha'in ta yi. Ya abin da yasa abin da malamai suke cewa da mu, abin da malamai suke karantar da duk wanda ya risala, duk insha Allah din Abu Muhammad, to akwai yan ɗan kaikai a ciki. Yawwa, da kura-kura. Duk inda ka ji Abu Muhammad ya ce a iya yi insha Allah, to akwai kura a wajen. Eh. Amma almutabadiru fi zihni, ita shari'a tana magana ne da uzuri. Idan aka samu uzuri wanda mutane za su wahala, to shikenan su za su kawo kansu, saboda ne, saboda kada su yi wani abu daban ba nata ba, sai ce to shikenan ku je ba komai, an maku rangwame ko ku yi kaza. Misali ba wai ga misali nake faɗar haka, tunda idan Allah yana ba da umarni ya zaka ce da shi kaza, amma ai dai kaga shi ma zai ce gairu ulul darari, kaga ya hango abin zai faru. To yanzu misalin su faƙihai da suka ce idan aka samu ruwa, aka samu duhu, aka samu taɓo, to ai kaga wannan har ma suke cewa idan babu ɗaya kaga kamar ba za a yi jam'in ba, ko aka yi ta fi altan fiqh. Idan aka samu rashin ɗaya, ya Malam Haruna, idan aka rasa wani, idan aka rasa wani daga cikin waɗannan, kamar ana ganin akwai sauƙin matsalar, ba za a yi ba. To duk da yake dai wasu malamai suna ganin cewa ko da ɗaya ne, ma'ana ruwan ne kawai aka yi, a iya yi, amma dai bai zamanto complete kamar yadda asalin magana take ba. Yawwa, to saboda haka na ce insha Allahu tun daga ruwa ana ganin kuma akwai matsalar mutane, ana yin magariba a yi isha'i shikenan, wanda zai zauna ya zauna, wanda zai tafi ya tafi. Eh, amma ko ban san me a fakihai za su
Sharaɗin ba cewa aka idan an yi kowa ya watse ba.
A ayo, ai shi zancen zama masallaci ya danganta ga mutum ko tsarin masallacin. Ai ba a ce a watsa mutane dan an isha sai ya ce an ga bautawa Allah. Ai ka gani, ya danganta ga tsarin mutum ko tsarin masallaci. Amma dai ita shari'a in za ta ce a yi abu, tana duban a ma'abuta uzuri. Idza amma ahadukum an-nasa falyukhaffifu fa inna fihim ad-da'ifa wal marida wa dhal haja wal marida wa dhal haja. To kaga wannan shine abin duba. Eh.
Kamar abin da na fahimta, abin da Alhaji Tijjani ke magana.
Na'am.
Mutum sai ya zauna.
Na'am.
Har kuma lokacin sallar isha ya zo ya same shi. Yana
A'a, ai wannan ai shazi ne, la yuqasu bihi.
Na'am.
Ana magana akan maslahar mutane al'amma, kamar masu uzuri, ai dan su aka yi wannan ko wani a cikin masallacin zai kwana, amma aka tayi sallah haka zai bi mutane yayi sallah kuma su tafi, shi ya kwana masallacin. Ka gani? Na yalla eh. Na'am. Ha mala, wannan dai kila sai dai ko mu tura wannan tambaye wajen Mala Abubakar. Hadari ne wanda ake zaton zai yi ruwa, shi ma a iya haɗa magariba da isha'i a yi.
Eh, a iya ayi. To kaji mai kaji yalla ɗai. To idan ya zo ba a yi ruwan ba fa, ruwa ta sha? Eh, ruwa ta a. To kaji yalla ɗai, kaji in an ga hadari a iya yin jam'in, amma in sha Allah in ji wala Abubakar. To zai wace. Na'am.
Irin wannan ta sha akuwa.
Na'am.
Wato nan inda muke yin sallah.
Dai na na'am.
Ƙofar gidan Alhaji Malam Ibrahim Akwa.
Na'am, na'am.
To da yawa idan hadarin ya taso ganga ganga.
Eh, sai a ce a yi.
Bayan Allah abin da ya kamata mu yi mu jam'i.
Haka ne.
Amma tun da za mu yi wazifa mu bayan mun yi sallar magariba.
Eh.
To wanda yake ganin ina so ya je gida kan ruwa ya ritsa shi.
Eh.
Domin magariba ya tafiyarsa.
Haka ne.
Amma mu ba za mu yi ishe yanzu sai mun yi wazifa.
To fa zalika aslamu. Eh, fa zalika aslamu.
Kuma masu tafiya a san ce banda ahalin zawiya.
Banda ahalin zawiya, banda yan wazifa kenan. Banda yan wazifa.
Suna aiki ɗaya suna tare. Ba sa neman wani.
Na'am. A za mu karasa hadisi. Na'am. Idza wal isha idza ghaba shafaqu ila thuluth al-layl faman nama, to isha'i har zuwa thuluthin dare, faman nama wanda yayi bacci fala namat ayyuhu, kada Allah ya sa yayi baccin. Faman nama wanda yayi bacci bai isha'i ba fala namat ayyuhu, kada Allah ya sa yayi baccin. Faman nama wanda yayi bacci bai isha'i ba fala namat ayyuhu, kada Allah ya sa yayi baccin. Idan sai kirkiri. Wasu ba asuba kuwa wan nujumu ayita tarmami badiyatun, wato suna da sauransu a waje, mushtabikatun suna haɗe da junansu, ma'ana tarmami ana kallon su za a gane wannan tarmamuwa wanci ce, wannan tarmamuwa wanci ce. To lokacin za a yi.
Wato ita wannan addu'ar akan magana ta takin wannan baccin.
Eh. Eh, wannan fala na man ainihu, wannan addu'a ce sai ji Umaru yayi, ya ce duk wanda bai sallar isha'i ba ya kwanta da gangan, to kada Allah ya sa bacci ya ɗauke shi. Wannan ana magana ne akan taziri, tsawatarwa, kada mutum ya kuskure bacci bai yi isha'i ba, saboda ba a sani ba ko da rai ya kayi halinsa. Idan rai ya yi halinsa kaga shikenan sai a tafi ba a yi isha'i ba, kuma ba a da uzuri. Wannan shine abin da Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa lokacin da aka je da shi Fari, da shi da Barhama Job, aka je likita za a yi masa aiki a idansa. Sai likita ya ce a gaya wa Shehu, ɗan adam ba zai iya jure a yi masa operation a ido ba sai an yi masa allura ta bacci. Shehu ya ce to ba zan yadda ba, ba zan yadda ba, a tashi mu tafi gida. Sai aka gaya wa likitan abin da Shehu ya faɗa, sai ce a'a, me yasa mutumin da ya zo neman lafiya? Sai Shehu ya ce abin da ya sa saboda ni da sanin kaina ba zan sha abin da zai lokacin sallah zai yi ban tashi ne sallah ba. Idan ko ne yadda aka yi man allurar bacci, to har lokacin sallah yayi ban tashi ne sallah ba, to ka gani na ƙwari kaina. Sai likitan ya ce zai kai kamar awa nawa a lokacin sallar? Sai ya faɗa, sai ce to ai mu abin da muke buƙata tare da kai bai wuce rabin awa ba, mun gama aikin. Sai ce to shikenan ayi. To kaga wannan yana nuna cewa mutum da kansa ba zai yi abin da zai hana shi sallar isha'i ba. Idan ko mutum ya yi abin da ya hana kan sallar isha'i, to kada Allah ya sa ya bacci. Wannan sai dai Umar yana son ya nuna fushinsa ne da kuma rashin gansuwa da abin da mutum ya yi. Amma misali mutum bai da lafiya, shikenan ana yaya za a yi ma a samu jikin nasu ya sauƙi, an ba shi magunguna ya sha, bacci ya kwashe shi, kaga wannan ba yadda za a yi. Ko kuma mutum ya je ya gaji, ya zo an kawo mai abinci ya ci, kafin ya tashi kawai bacci sai ya ɗauke shi, kaga wannan ba yadda za a yi. Yawwa, to wannan shine.
Akan makara, to in 'yan sanda ya zai kama mutum fa?
Wajen me?
Suka tsare shi saboda
Ai ba abin da zai hana a yi sallah. Ko.
Ko kura ce ta kawo mutum za ta bari yayi sallah. Yawa, ai sallah da ido ma sai ai sallah. Ai ba abin da zai sa mutum ba zai yi sallah akan lokaci ba, sai dai kawai rashin lafiya ko bacci ko son zuciya. Eh, amma lokacin sallah in ya zo, ko da alwala ko ba alwala, ko da tsarki ko ba tsarki, sallah za a yi. Saboda haka marasa lafiya a asibiti ya kamata a rinka faɗakar da su. Asibitocinmu su fito da wani tsari. Na taɓa yin wannan kira cewa a rinka yi wa masu marasa lafiya kan gadon asibiti wa'azi cewa in lokacin sallah yayi, mutum ya yi ƙoƙari ya yi sallah gwargwadon yadda zai iya. Idan misalin, domin faƙihai sun ce idan kana da najasa a jikinka ko a suturarka, ba yadda za ka yi ka kawar da ita, ko ba abin da za ka kawar da ita, lokacin sallah ya kai sallah haka. Ka gani? Amma sai mutum wani wai sai ya daina yin sallah ya ce sai ya samu lafiya, sai ya warke ya yi. To aka sani ko za a warke ko ba za a warke ba? Kaga ba a sani ba. Malamin wucewa cika wanda addu'a.
Amin.
Amin amin. Fatiha. Amin amin malam kada amin.